Yanda mutum zai yi trading ɗin abin shi, zai saida da coins ɗin shi, kowane coins ne zuwa USDT. To abin da mutum zai fara yi farko a cikin Bitget, nan home ne. To abin da mutum zai yi, mutum zai shiga cikin futures ɗin nan. Ga futures ko kuma trade. Idan ka shiga trade, za ka iya shiga spot. Misali, kawai kana shigowa cikin Bitget ɗin nan haka, sai ka shiga trade. Kana shiga trade, zai nuna maka nan. In ma bai nuna maka nan ba, sai ka zaɓa spot. Ga spot nan a sama. Kana zaɓan spot, ga sell nan. Ga sell, sai ka danna sell. Idan ka danna sell, sai ka zaɓa market. Order ka ya zama market, sai ka sa limit order. In ma limit order ka gani a nan ko mene, sai ka zaɓa market. Idan ka sa market price, sai ka ja wannan abun complete. Amma next, kafin nan, then sai ka shiga nan wajen cart ɗin nan, cart USDT, sai ka zaɓa token ɗin da za ka canza. Idan daga Dogs ne ko wani ko Hamster ko Catizen ko X Empire ko wani abu, sai ka danna wajen. Kana danna shi haka, misali kana dannawa, sai ka zaɓa token ɗin a nan, kai searching, sai ka rubuta Dogs. Bari rubuta Dogs again. Gashi nan ya fito. In ka danna Dogs, sai ka danna sell. In ka sell, sai ka tabbata nan ka sa market. Daga market kar ka bar shi a limit order, sai ka ja wannan abun complete. Idan kuma ba duka za ka yi selling ɗin shi ba, sai ka rage wani abu daga ciki, ka zaɓi percentage ɗin da kake so shine. Sai ka danna sell Dogs. Kana danna sell, shi kenan ya yi, ya saida kenan, ya zama USDT. Sannan kuma then idan mutum zai tura ta UID ne ko ta address, mutum zai shiga cikin asset. Idan ka shiga cikin asset, misali ga asset na a ƙarshen nan, sai ka zaɓa withdraw. Kana shiga withdraw, in ka shiga withdraw, sai ka zaɓa token ɗin da za ka tura a nan gabaki ɗaya. Nan ga su nan ƙwara huɗu. To a cikin guda huɗun nan sai ka zaɓa wanda za ka tura a ciki. Idan X Empire ne, in Cat ne, in Notcoin ne, in Catizen ne. Bari mu zaɓa Catizen misali. Bari mu zaɓa Catizen. Gashi nan a sama. To a bambancin nan wajen on chain ɗin, a maimakon ka danna on chain, ka danna internal transfer. Gashi nan internal. To idan ka shiga internal transfer, shine zai kai ka inda za ka sa UID da wani abu. Shi kuma nan wajen on chain ɗin nan, inda za ka sa address ne. Bari mu gwada shiga on chain mu gani. In ka shiga on chain, za ka zaɓa network da za ka tura a nan, Ton ne. Shi wannan yana under Ton, ba za ka ga wani network ba sai Ton. Sai ka sa address ɗin Ton ɗin a nan, address ɗin Ton. Sai ka sa memo idan da memo ne. In ba memo, kamar Bitget ɗin nan, shi bai da memo. Sai ka zaɓa amount ɗin da za ka tura, sai ka sending. In ka sai da transfer ɗinka zai wuce. Ma ba saita ba, zai nuna maka yadda za ka saita. Sannan kuma withdraw ɗin again, in ka shiga ka zaɓa abin da za ka tura. Bari mu ƙara shiga Catizen ɗin. Misali, idan ka shiga, sai ka zaɓa internal transfer. Internal in ta UID ne kenan, internal. Kana danna internal transfer, ga UID na a ƙarshen nan. Ga email, ga phone number, ga UID. Kana danna UID, sai ka danna UID ɗin a nan wajen. Kana rubuta UID ɗin da aka tura maka a nan, sai ka sa amount ɗin da za ka tura, ka danna max all. Idan ka danna all zai tafi ka. In ba all ba ne, sai ka zaɓa amount ɗin da za ka tura. Sai ka danna withdraw. Kana danna withdraw, shi kenan ya tafi. In dai har ka yi komai da komai naka na exchange ka sai transfer. Amma ba saita ba, zai nuna maka yadda za ka saita da wasu abubuwa. Shi kenan kawai in sha Allahu. Allah ya taimaka.